وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
A karon farko, hukumar gidan talabijin ta Al'umma TV da ke nan Gusau, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Sanda Gusau, sun kai ziyara na musamman ga hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, domin neman goyon baya da haɗin kai da kuma tattauna muhimman batutuwa da suka shafi irin sauye-sauye da tsare-tsare da shugaban hukumar ke aiwatarwa, waɗanda za su ci gaba da kawo tasiri da nasarori ga hukumar da kuma al'ummar jihar.
Shugaban wannan hukuma, Alhaji Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, da sakataren wannan hukuma, Alhaji Sani Hamza Kaura, da darakta admin na wannan hukuma, da kuma board member da sauran daraktoci, da kuma ayarinmu da muka zo da shi tun daga general manager Alhaji Ibrahim Sani Gusau, da daraktocinmu su Mustapha Sa'adu Yahuza, Aliyu Muhammad Gusau, da Yahya Buhari Bungudu, da Malam Ibrahim Malik, da Khalid Salisu, da kuma can ƙarshe Bashir Mai Shanu, da sauran uwana 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma shugaban wannan hukuma, kana cikin na farko-farko da muka kawo ma ziyara domin sanin muhimmancin wannan hukuma. Allah ya girmama aika wannan hukuma saboda harka ta zakka, ayi Alkur'ani mai girma ta yi bayanin ta da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan wuri ne mai muhimmanci ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, domin mu da muke cikin mutane muna jin irin tasirin wannan hukuma da jama'a ke bayani a kai da suke amfanuwa, a kai irin tallafin da wannan hukuma take bayarwa da kulawa da su. To ita hukuma ko wacce ce ta gwamnati suna ce, masu kula da ta suke da muhimmanci. Shi Malam Abubakar Sodangi malaminmu ne a can Rabi'a, kuma tun da muka san shi muna karatu wurin shi tasowa, mutum ne mai tsoron Allah. Ba zan manta ba lokacin da aka kai shi Shari'a Research Commission, muka je da ni da GM, muka ce, "To malam, mun ga ba komai sai fa'ida." Ce shi hasa irin nan wurin inda ba kuɗi. To kaga wannan lokaci namu mutum na kai sa a kai shi inda ba kuɗi sai guda guda. Mutane kaga cewa wannan muna ta kamar na gina kai mutum inda dukiyar mutane in ya sun bula faɗa rami ko sai a dawo dariya. To shi yasa kana'a ce Allah taimaki mutum ya ga cewa yana iya riƙa wuri inda ba kuɗi damu da shi ba, ya zo ne domin ma jama'a hidima. To yana da kyakkyawan shaidun cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta yi zaɓi da aka kawo Malam Abubakar Muhammad Sodangi a wannan wuri, domin mutum ne ya riƙe hulɗa da mutane, don shi hulɗa da mutane shine babban abu, don duk wanda ke zakka in ba da haƙuri sai ya yi fitina da shi. Ɗan adam ne, tururuwa ke yi, wannan ya shigo, wannan ya fita. Kuma shi al'adar ɗan adam, musamman wanda ba da shi gani ke da ya zo nan kamar bukatun sun biya. To kaga bai buƙata ko sai Allah yanzu yanzu. To amma kaga da yake Allah ya sa ya hulɗa da mutane, yana da haƙuri, ana ta kamantawa. Kuma na fahimci da ta kirkiro sabbin shirye-shirye. Kwanan baya na ga wata rana ta marayu, abin ya burge ni. Kuma muna waya da malam ke ce ma akwai wata rana da za a yi, ba zan preempting ɗin malam ba.
Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan rana, a wannan lokaci, a yau ranar Alhamis 25 ga watan Nuwamba 2021, a wannan headquarter ta hukumar zakka da wakafi da ke Gusau, jihar Zamfara, bisa ga ainihin ziyara ta musamman da wannan gidan talabijin mai albarka ya zo ya kawo muna. Na farko muna yin maraba da ku a matsayin cewa wannan gida ne naku, domin ta hanyar ku ne kawai za mu iya da saƙo ya kai ga gwamnati, ya kai ga al'umma. Don haka mu an kawo wannan gida ne na al'umma, don al'umma, don yawan al'umma aiki. Ashe ko dole ne mu yi haɗin gwiwa da gidan talabijin na al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.